Tarayya za ta farfado da kamfanonin Arewa da ke jihar Kaduna.
Gwamnatin Tinubu, Kabiru.
Na'am.
Wallahi kowaye sai ba zai hana mu faɗi gaskiya.
'Yan Najeriya daga jin wannan kalmar suka ce ta zo mu ji ta.
Ka zo mu ji ta, ƙarya kenan. Ka zo mu ji ta ƙarya kenan.
Haka suka ce.
Ni ko ba ƙarya zan maka ba wallahi. To ka bari mana a faɗa, in ba a cika ba sai in Allah ya sa muna raye ba sai ka tambaye ni ba baɗi yanzu.
To fa.
Eh, ka ce Garba, ƙaryar nan da muka shirga ni da kai ta bara.
A'a, kuka tsara na karanta dai kai fashi.
Ai da ni da kai ganin ta muka yi a jarida ta buga ko?
Eh, wai ai cikawa shi ne aiki.
Kuma ni abin da nake gaya maka, Kabiru, idan shugaba yi yunkurin alkhairi ya yi furici mai kyau, ya yi albishir, addu'a ake masa a ce Allah ya sa mu gani.
Matar shugaba Tinubu Remi ta bayar da gudunmawar naira biliyan 1 ga mutanen da suka rasa mahallansu a jihar Benue.
To ai shi nake so in je maka jaridar gata nan. Dama an ce da kai mace fa in ta daɗe da mijinta halinsa ɗaya.
Kama kuma kama katanta?
Yawwa, kaga ita kullum ƙoƙari take yi ta ji ina masifa ta faɗa ta kai gudunmawa, abinda ba taɓa yi a baya ba. Wannan baiwa Allah, Allah ya saka mata da alkhairi.
Ita ba a zaɓe ta ba, ina take samun kuɗin?
Ai tsohuwar sanata ce, kuma arzikinta daman ai ba na yanzu bane ko ka binkita ka ji mana.
Anya 'yan Najeriya ba su yi tuhuma ba a wannan tsari?
Wai dan Najeriya ne fa sai ka ɗau kuɗin ka kai ta sayan gidaje da gonaki, ba zai tambaye ka ina ka samu kuɗin ba. Amma in ka je kai sau kyauta ko sadaka sai ya ce kuɗin waye, daman kuɗin sa ne.
A zamanin zafin siyasa inda zakarin magana na ADC ke ƙoƙari a kowane gari da yunkuri na jefa jam'iyyar APC cikin garari, gwamnonin Arewa sun ce ba shakka hakika shugaba Tinubu ya zama madubin gaskiya a Najeriya wannan zamani. Suna mai cewa idan aka duba ya tabbatar da alƙawuran da ya ɗauka a Najeriya. Gwamnonin sun rera rawar yaban ne tare da yin zance a Kaduna, suna masu cewa jazaman ya zama karimin zamani da ya samu nasarar zaizaye zazzaɓi mai zafi na tsadar farashi da ƙarancin tsaro da ake fama a karnin baya. Garba Kore shi ya zo da wannan magana a wannan rana, ko da yake da ya fara da mai girma Remi, matar shugaban ƙasar Najeriya, bisa wani tallafi da ta bayar.
To ka ji wannan baiwa Allah matar Tinubu.
Wa kenan? Matar shugaba Tinubu Remi ta bayar da gudunmawar naira biliyan 1 ga mutanen da suka rasa mahallansu a jihar Benue.
To ai shi nake so in je maka jaridar gata nan. Dama an ce da kai mace fa in ta daɗe da mijinta halinsa ɗaya.
Kama kuma kama katanta?
Yawwa, kaga ita kullum ƙoƙari take yi ta ji ina masifa ta faɗa ta kai gudunmawa, abinda ba taɓa yi a baya ba. Wannan baiwa Allah, Allah ya saka mata da alkhairi.
Ita ba a zaɓe ta ba, ina take samun kuɗin?
Ai tsohuwar sanata ce, kuma arzikinta daman ai ba na yanzu bane ko ka binkita ka ji mana.
Anya 'yan Najeriya ba su yi tuhuma ba a wannan tsari?
Wai dan Najeriya ne fa sai ka ɗau kuɗin ka kai ta sayan gidaje da gonaki, ba zai tambaye ka ina ka samu kuɗin ba. Amma in ka je kai sau kyauta ko sadaka sai ya ce kuɗin waye, daman kuɗin sa ne.
To ba a samu ji da gani irin wannan tsari ba a ce matar shugaban ƙasa tana wannan bataliya.
To ai ita da gaske take yi, ba irin na baya bane da suke yi abinsu da 'ya'yansu. Mu godiya za mu yi mata, Kabiru, muna godiya matar shugaban ƙasa da wannan ƙoƙari da take yi. Allah ya saka mata da alkhairi.
To gwamnatin tarayya za ta farfado da kamfanonin Arewa da ke jihar Kaduna.
Gwamnatin Tinubu, Kabiru.
Na'am.
Wallahi kowaye sai ba zai hana mu faɗi gaskiya.
'Yan Najeriya daga jin wannan kalmar suka ce ta zo mu ji ta.
Ka zo mu ji ta, ƙarya kenan. Ka zo mu ji ta ƙarya kenan.
Haka suka ce.
Ni ko ba ƙarya zan maka ba wallahi. Kaga dai ai da kanka ka gani a jarida na tura ma ko?
Eh.
To jaridun nan suna ƙoƙari don ba su yi kowa kasafi. Ita wannan jarida abin da take cewa babban
Wai da ba jarida ba, ai faɗawa ba cikawa ba ne.
Wai gaya maka? To ka bari mana a faɗa, in ba a cika ba sai in Allah ya sa muna raye ba sai ka tambaye ni ba baɗi yanzu.
To fa.
Eh, ka ce Garba, ƙaryar nan da muka shirga ni da kai ta bara.
A'a, kuka tsara na karanta dai kai fashi.
Ai da ni da kai ganin ta muka yi a jarida ta buga ko?
Eh, wai ai cikawa shi ne aiki.
Kuma ni abin da nake gaya maka, Kabiru, idan shugaba yi yunkurin alkhairi ya yi furici mai kyau, ya yi albishir, addu'a ake masa a ce Allah ya sa mu gani.
Ana sa a ce da gaske ne?
Ai ko bajet da ake yi na ƙasa ba kuɗin ne a ƙasa ba, ko kuɗin ne a ƙasa?
Mm kaye ne.
Idan aka ce da kai an yi budget, ai harshashe ne ko?
Na'am.
In Allah ya sa mun samu kuɗi za mu yi kaza, za mu yi kaza, to akalla za mu kashe kaza, ba shine budget ba?
Nan kuma na ga wani abun mamaki, gwamnonin arewacin Najeriya sun ce shugaba Bola Tinubu ya cika alkawarin da ya ɗauka wa 'yan Najeriya. Ka jo ta saba likita.
To su gwamnoni su suka san zahiri, ai su suke ganin zahiri ba baɗili ba. Duk wanda zai ce Tinubu yana yin daidai a arewa kanan gwamna ne. Idan ba gwamna ba, shi ya gani abin da ba nan Allah nan yake na adalci da fidda haƙƙin mutane. Duk jihohin Najeriya har yau ba a samu wani gwamna ko ma'aikacin gwamnati da ya korafi akan mulkin Tinubu ko ya fito yi zanga-zanga na wani abu ba. Ana bin sa daki daki ana saukiya, ko gwamnoni su faɗa ko kar gwamnoni su faɗa, mu muna kallo kuma muna ji, mun ga abin da ake yi.
Alhaji Garba.
Eh, na'am Kabiru.
Kamata ta yi su ce ya cika alkawarin duk gwamnoni da ya ɗauka maimakon talakawan ƙasa, tunda ba su bibiya sun gani ba.
Kowace jiha wakilin gwamna ne wakilin talaka.
Kowace jiha kuma gwamna ake cewa tafi kai wa talaka aiki, ko mutum yana so ko baya so. Ni na gode wa gwamnoni a nan, sun yi adalci.
Ko dai irin abin nan ne, sun ji kalaman shugaban kasa da yake cewa zai bi biko ya gani cewa suna saukewa talakawa haƙƙin suke wannan magana.
Ai ba laifi ne ka haifi ɗanka kai mar faɗa ba. Dole ka ce da shi yayi, ka ce ya bari, ko? Idan gwamna ya yi wannan tsawa, ai su sun san abin da ake yi. Kuɗin da aka ba su kaɗan ne? Idan har gwamna ana ba da grant 2 biliyan, biliyan 2.5, yanzu aka zo ana ba da grant
Ba ai rijiya ce kun haƙa ta ba tare da samar da guga ba.
Mu muna goyon bayan abin da gwamnoni suka faɗa saboda godiya. Kuma
Tsarin nan ne kawai, ga ƙoshi ga kwanan yunwa.
Da can ba tambaya ake ba ina kuɗin raran mai fetur suke? Ai an daɗe ana wannan tambayar, ko? Shi ma da ya fito ya fallasa mutanen da gwamnonin da hauran mutanen ƙasa, ya ce ga fa kuɗin ku inda suke tafiya ba. Ai gwamnonin da ba su yi magana ba, ko sun yi?
A nan fa cewa aka yi akwai wariya a arewacin Najeriya tsarin mulkin Tinubu, a cewa Bashir Dalhatu, shugaban ƙungiyar dattawan Arewa. Ka kuma san dattawan nan da maganar gaskiya.
To su dattawa ai an ka duba muryar su kala uku ce. Wani lokacin su yi yabo, wani lokacin su yi korafi. Idan mu muka kallaci dattawan Arewa, ba za mu rena su ba, Kabiru. Ba kuma za mu ce abin da suka faɗa ƙarya suke yi ba. Amma dai mu ga dattawan Arewa nan, ga gwamnonin Arewa nan, kowa da muryarsa. Idan har akwai wanda zai ce gwamna ƙarya yake yi, abin da Tinubu yake yi baya yi, to ai kaga shugabannin Arewa laifin gwamnonin ne, ba sa kiransu su gaya musu.
Alhaji Garba, a nan kuma wani mulkin mallaka ne, biyan bashi da uwar kishiya.
To.
Wai cewa aka yi duk mai son takarar shugabancin ƙasa daga yankin Arewa, kowace irin jam'iyya yake, jira sai bayan shugaba Tinubu ya kammala wa'adinsa, in ji George Akume, sakataren gwamnatin tarayya.
Sakataren gwamnati ya faɗi gaskiya. Mu ai wannan sakataren gwamnati yana son 'yan takara su kula da tattalin arzikinsu, kar su zubar da kuɗinsu a banza. Duk wanda yake burin zai fito ya bada kuɗi a Najeriya ya kada Tinubu, kuɗin banza zai zubar. Ba abin da zai kada Tinubu.
Alhaji Garba, me kuka taka, me kuke shirin yi waɗannan 'yan takara?
Allah, wannan abubuwan da muke wa gwamnoni da jihohi da local government shi muke kallo. Ga su nan gwamnonin su yadda mu faɗi mana. Su yadda mu faɗi. Ai daman wanda suke so su kada mu har su suke hari. Har gwamnonin suke hari ai. Ba iya Tinubu suke hari su ciwo mutunci ba. Kuma ni Kabiru, abin da nake so mu je kai tukunna yanzu da kai.
To.
Mu kallaci wannan zaman da aka yi na Kaduna jiya da yau.
Shugaban Najeriya Tinubu yana cin nasara a fuskar tsaro a arewacin Najeriya, in ji Malam Nuhu Ribadu.
Tana ji, taron da aka yi a jihar Kaduna jiya da yau. Taro ne da aka yi shi iya na 'yan arewa ne zalla, kuma masu matsayi a gwamnatin nan wadda suka ga abin da Tinubu yake wa arewa.
Wato taron ba kaza ne kawai dai.
Wato shi wannan taro taro ne da ake cewa taron kamar abin da kuke kira retreat ko da turanci ko?
Na'am, aka dan tattauna aka yi bita.
Yau aka tattauna kuma aka yi wa kai adalci, aka ce to masu kallon shugaban kasa a arewacin Najeriya kamar yana rage mudu, yana tauye mudu. Ka gane Hausar aiko?
Wato a taron dai mai da Kwankwaso raddi ne kenan na fuskanta.
A ba zance ne na wani mutum ko wata mace ba, kana ji, taro ne na ƙara wa juna sani da kuma fito da gaskiyar lamari akan arewacin Najeriya da adalcin da shugaban kasa yake yi. Kana ji na, Kabiru? Kowa ya fito ya magana. Akwai manyan ministoci irin ministan tsaro su mai girma Badaru Talamir, kana ji?
Na'am.
Akwai shi kansa mai bada shawara akan harkar tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya halarci wannan babban taro. Akwai ministocinmu, akwai gwamnoni, kana ji, akwai shugaban gwamnoni ma da kansa na ɓangaren jam'iyyar APC, akwai shugaban gwamnoni na ƙasa. Kana ji, Kabiru?
Na'am.
Wannan taro kowa ya fito ya yi falsafa wadda 'yan arewa da yawa sun samu wayewar kai a wannan muhimmin taro da aka yi. Mai girma Malam Nuhu Ribadu ya fito ya gaya wa duniya irin ƙoƙarin da Tinubu yake akan harkar tsaro, kuma ga abin da yake faruwa nan, ko ba komai mu ma muna gani a ƙasa, hatta gwamnoninmu sun fito sun yi bayani akan tsaron arewa. Muna kallon abin kullum yana tasiri. Muna godiya shugaban ƙasa na.
Alhaji Garban, tambaye ka.
Eh, tambaye ni, Kabiru.
Anya Malam Nuhu Ribadu yana duba waya?
Wace waya? Shi da yake abinsa gaba da gaba?
Wani faifan bidiyo ne ga yana yawo da wasu mata suna neman ɗauki, kuma a ce arewa an samu tsaro.
Wannan mata ai kaga in kaga wannan ma tsohon hoto ne. Ai ka san hikiyancin ɗan Najeriya da siyasar Najeriya ko?
Eh.
Ko ka faɗa a kwata ko ka wani abu a ɗauko a ce gawa ne. Ƙarshe ma ɗan Najeriya ina cire kan kayan tayi marisa, in aka ga wani yayi tayi marisa irin tsofaffin nan na nanaye. Kana ji?
Sai a cire kansa a sa kan kanka ɗin nan kai Kabiru, in ba a ƙaunarka.
Kana nufin tsohon bidiyo ne, Alhaji Garba?
Eh, sai a sa kanka a ce ga Kabiru yana tayi marisa. Ya za ka yi irin wannan kasafi na social media? Amma mu abin da muke magana, muna magana ne akan zahiri.
Wai duk wancan bidiyon da nake nufi, kana nufin ƙage ne, babu tabbaci, ba tabbar ba ta tabbata ba?
Wani kalma ka yi min magana bidiyo ne, na ce in bidiyo bidiyo ne kake magana a Najeriya, kar ka biye wa bidiyo. Za ka zargi wani ba shi da laifi. Mutum nawa ne za a musu kazafi, a ɗauko bidiyo a ce wai na baka wani misali ne ai Kabir, ka gane ai ko? To wannan zama da aka yi na Kaduna yana da amfani a gunmu mu yan arewa, mun ji daɗin sa.
Amma me yasa ba a yi taron a jihar Zamfara ba domin a tabbatar da tsaron?
Ban gane za zaba abin da ake a Zamfara ana yi a Kaduna. A da can Kaduna ma tana shigo ne? Ai kaga ka ma zo gurin da nake so. Ai ita Kaduna kanta tana daga cikin munanan gurare da ake ta'addanci ko? To karka in ka ce Katsina, Katsina ma gobe sai a sa rana a je. Me abin zafi a ciki? Duk wannan abubuwan da kake kallo, Kabiru, mu faɗa abin da zamu iya na adalci. Ai ƙasan nan ta amince ko muna so ko ba ma so. Kuma idan ƙasan nan tana gyaruwa, nasarar mu ce, ko muna so ko wani yana so ko baya so. Idan kuma ƙasar nan ba a samun ci gaba, wallahi sai mun yi adawa, mun fito mun gaya duniya ba mu ji daɗin abin da yake faruwa ba. Kuma ko yanzu ma ai Christopher Musa ya fito ya magana a gurin, shugaban sojoji ya bayyana irin ƙoƙarin da Tinubu yake yi wajen gabatar da kayan aiki da tabbatar da abubuwan da ake so na tsaro, wadda ko ba komai yanzu ta fi da. Ko ba komai, kwanan nan muka yi magana da ni da kai, wani soja ya fito, soja irin ƙaramin sojan nan ya fito ina nuna a duniya abin da ake na tsaro, suna samun nasara a yanzu, wanda da can kuka suke yi suna cewa an hana su komai kuma an ƙi a ba su umarni. Da ba haka suke faɗa ba ne?
Ka ce dai jiya kawai an yi taron za ka zani makaɗi a gidan mabushi, kawai masu ra'ayi iri ɗaya, masu goyon bayan irin tsari ɗaya kawai suka yi maganganun su.
Ba masu ra'ayi iri ɗaya ba ne, ba ɗan jam'iyyar da bai zo ba ɗan arewa. Kaga manya sun zo, yara sun zo, mata sun zo, maza sun zo, dattawa sun zo, matasa sun zo. Duk wannan abin da kake tunani ba shi ba ne. Kuma in aka ce da kai an yi taro irin wannan, ai akwai yan adawa, ba sa nan yan adawar?
Amma baka ji kalaman da Peter Obi ya furta ba?
Me ya ce Peter Obi?
Ya ce shugaba Tinubu na amfani da ƙididdigar tattalin arziki don kau da hankalin al'umma da aka jefa su cikin halaka a cikin Najeriya.
To ka ga zancen da muke da ni da kai ya zo, ga dan adawa nan ya yarda tattalin arziki ya ci gaba, ya ce ana amfani da tattalin arziki don a to me ake so yake so a yi? A shiru a bar shi shi kaɗai ya magana, kar shugaban ƙasa da gwamnatin ƙasa ta kare kanta akan abin da ta samar na ci gaba a Najeriya. Ya ka ji, ka gane maganarsa kuwa?
Ina jin ka, Alhaji Garba na Baba.
Yake cewa ba ana amfani da nasarar da aka samu ta tattalin arziki ana gaya mutanen Najeriya don a ji hankali. To me yake so a kamfar da shi? Alkawari muka ɗauka a zaɓen da za a yi, muka ce za mu gudanar da kaza, za mu gudanar da kaza. Yanzu ana magana da kansu shugabannin ga suna magana cewa an ci nasarar kaso 70 cikin 105 akan abubuwan da ake so a yi a Najeriya na alkawari. Mu ne muka kirkira muka faɗa? Ai kaga shi ma ya yarda cewa an ci nasara akan tattalin arziki, ana amfani da nasarar da aka ci akan tattalin arziki ana gaya. To ba za a faɗa ba? In ba a yi ba a ce ba a yi ba, in kuma aka yi ma ba za a faɗa ba, Kabiru?
To fa.
Ai ba hujja, wannan maganar sa ai mai kyau ce. Ya yarda cewa mun Tinubu yana amfani da nasarar tattalin arziki yana kamfe da shi. To da me za mu yi kamfe? Mun kai
To saboda lokaci, da me za a rufe mana?
Mu muna abin da muke kallo, wannan taro da aka yi na jihar Kaduna taro ne da ya bada sha'awa, ya bada faraga. Kuma muna gode wa waɗannan shugabanni na tsaro, musamman shi mai girma Malam Nuhu Ribadu da mai girma shugaban sojoji wato Christopher Musa da babban minista Badaru da sauran ministocinmu da gwamnoninmu da 'yan siyasanmu. Wannan zama da aka yi ya yi amfani. Muna gode wa kowa da fatan kowa ya koma gidansa.